I'tamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa halaka ra'sahu fabtadartu an-nasa ila nasiyati. Manzon Allah yayi umara da ya aske kai sai ana raban gashi, an yi layi, ana zahama, ana kokuwa, na yi cap na isa gaba na samu gashin manzon Allah. Suna neman albarkan manzon Allah. Ruwan alolan annabi ma ba su bari ya ɗiga ƙasa. In ruwa ya sauka ƙasa da su sa hannunsu su tare su shanye ruwan alolan manzon Allah. In annabi ya yi kaki da su tara kakin su shafa a fiskansu da jikinsu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana kaman a kansu da akwai tsuntsaye da su kikkifa kawukansu su sunkuya su yi shiru su nutsu. Idan manzon Allah ya ci abu ya rage suna kokuwa wajen su samu su ɗanɗana wannan abin sabila da daga hannun manzon Allah ya fito. Hatta jinin manzon Allah sha suke yi, bawalin manzon Allah sha suke yi, gumin manzon Allah katsewa suke yi. Sai a ce ba su neman albarkan manzon Allah. To da kace ba su neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ibn Taymiyyah da mutu ba a nemi albarkan shi ba? An nemi albarkan Ibn Taymiyyah da ya mutu, gawansa aka yi ta shafewa, ana sumbanta, ana runguma. Me ake neman albarka? Kabarinsa ɗawafi aka je ana mata, ana me? Ana neman albarka. Sidir da aka wanke shi da shi kaman soso ko sabulu da aka wanke shi da shi na wancan lokacin shine magarya ko ganyen magarya ko? To ganyen magaryan ma da aka wanki gawansa rabawa aka yi aka cinye. To ballantana a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce ba a neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ka san ƙarya kake yi. Ana neman albarkan manzon Allah, kuma duk wanda baya neman albarkan manzon Allah, Allah ya hana shi. Ko bara mu musu wannan fatan ba, mugunta ne wannan fatan. Duk wanda ba su neman albarkan annabi, Allah ya shirye su su gane annabi yana da albarka. Amma idan da gangan suke faɗa, Allah Ubangiji ya hana musu, ya haramta musu. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min habibihi al-baghdha'u. Ba yanda Allah zai shiryar da zuciyan da ta cika da kyama da ƙwarzaban manzon Allah. Allah ba zai shiryar da wannan zuciyan ba. Allah inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah kuma shine wanda ya san manzon Allah yana da albarka. Mai tsoron Allah shine mai kula da umarnin Allah da kuma hanin Allah. Saboda haka mun gode ma Allah, mun ji daɗi. Mun gode ma Allah, Allah ya ƙara mana albarkan manzon Allah. A wannan yana nuna mana ana neman albarkan sauran abin da manzon Allah ya rage. Abdullahi ibn Abbas ya ce ma kuntu li u'thira ala su'uri rasulillahi ahdan, ban isa in zaɓi abin da manzon Allah ya rage na ba ma wani ba, ni ma ina da buƙata. To na gaba daga cikin abin da wannan hadisin yake karantarwa shine addu'a bayan cin abinci, wanda manzon Allah ya ce man at'amahu Allahu ta'aman, wanda Allah ya ciyar da shi wani abinci, falyaqul, ya ce Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, Allah ka mana albarka a cikinsa ka ciyar da mu mafi alkhairi daga shi. Wanda kuma Allah ya shayar da shi wani abin sha, ya sha ruwa kenan, sai ya ce Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu, sai ya ce ya Allah ka mana albarka a ciki ka ƙara mana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma cewa ba wani abin da yake tsayawa a matsayin abinci da abin sha kamar nono. Dan haka yana daga cikin abin da manzon Allah yake so cikin almashrubat nono. Annabi yana son nono. Me da haka ya ku jama'a, mu gode ma Allah fa. Mu gode ma Allah. Muna cikin wani zamani wanda jahilai da sunan addini, jahilai wanda ba su san komai ba su shigo ma addini, su yi ma addini ɗiban karan mahaukaciya, suna magana irin na zalunci domin su ɓata addini. Muna zamanin da waɗannan jahilan sun yi yawa, sun yi yawa. Domin duk yadda mutum ya kai da ƙin sufaye, ya san cewa sufaye suna gaba na farko wajen kare musulunci da kare addinin manzan Allah. Sufaye sun suka yada sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sassan duniya.